Ƙarƙashin ƙafanka.
Ai to sai dai ki nemi wata hanya ta shiga aljanna. Wancan mun dame ta takalma.
In dai sai na wanke mota?
To sai na dawo.
To, Allah kiyaye. Mu je da kaka.
Amin. A'a, ki zauna mana, me yasa sai ki raka ni kuma?
In dai ka shiga ka tafi, hankali na zai kwanta.
Nana Firdausi, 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 Nana Firdausi.
Hajiya, san da zuwa.
Yawa, sannu, ya aiki?
Alhamdulillah.
Dala mota na nake son wanke ma, amma sauri nake.
Eh, kake da me za a wanke da wuri kuwa? Dan haude ta nan wajen, ga wajen nan, haude ta nan hajiya. Yanzu za a wanke.
Firdausi, Nana Firdausi, Nana Firdausi, Nana Firdausi. Nana Firdausi, Nana Firdausi, Nana Firdausi, Nana Firdausi, Nana Firdausi, Nana Firdausi.
Hajiya, ga wajen zama can, sai a zauna ko?
Kai, dakata da Allah, bari in zo, ka ku bata min mota. Me haka, daga an ce ka wanke min mota zaka zo kana wani tura kai ciki?
Hajiya.
Dalla fita yi gefe.
Ai ni oga ya turo ya ce in wanke motar.
Hajiya, me fa haka?
Dama wannan shine ka sa ya wanke min mota.
Eh, shi yasa ya wanke miki mana.
Ba ka ganin mutum dukun dukun yana wari a haka zaka sa ya taba min mota ya shiga ya wanke min?
To yanzu hajiya, banda abinci zai sa kayan sallah sai zo wankin mota ne banda abinci? Ai dole sa wa'annan kayan.
Okay, to shikenan, ya isa. Dalla fita ka bani guri, bana so, fita.
Ki haƙuri hajiya, yanzu sai a wanke ki to.
Dalla ka ce in wuce, malam. Wannan kuma waye zai mayar min da su?
Ba a sani ba, 'yan renin wayo. Dalla gafara can, kon yi ƙasa-ƙasa da ke a wurin nan. An gaya miki kuɗi hauka ne? Dalla kwashe kayan ki ki ware.
Kai haƙuri, ta kaje ta je kamfanin ba wanke mata. Mu je.
Malam.
Eh?
Shi wannan abin da ka fito, waye zai mayar min da shi?
Shi da sai ya wanke miki, shi kamata a ce ya mai miki, to kin ce ba za a yi ba, sai ki ne ba miki mayar.
Kai dai ka ɗauka kamar min.
Na kin ɗauka mai, dan me na ɗauka mai miki?
Wallahi sai ka mayar da shi.
Ni ke nuna?
An nuna ka, ɗauki ka mayar da shi.
Na kin mai miki yarinya, wallahi kin sami na gima da idan an ce kin wannan dala da ba za ki mun ba wallahi. Ni za ki Ko wace ce ke, wallahi san da nake shin kunya na sha gaban ki.
Kai ka san ko ni wace ce kake gaya min wannan? Dauka ka maida shi.
Sai da ki ɗauka ki mai kuma je gidan gwal a wanke miki mota, amma ni ba zan bayar ba. Ai wannan rashin mutunci ke mana. Ta je gidan gwal.
An je amma rashin kunya, ka je ka ɗau shimfiɗan mota na ka mayar.
Tsaya. Yanzu ki yi haƙuri, menene yanzu yake faruwa?
Allah malam, dakata, ba ruwanka, kai min shiru.
Wai za ta mai mata da abinci ba, an ce ba za a mayar ba.
Eh, sai ka zo ka mayar min da shimfiɗan mota.
Nan ni zan maida mata ba.
Da Allah malam, ba ruwanka, ba za ka zo. Malam, je ka, ba na so da Allah.
Ka gani gabara, ka gani, ka gani ko? A ka gani da iyalai, ka gani ci mutunci ta wallahi.
Kyale ta, ƙyale ta.
Ki duba abin ta ba fa.
A'a.
Ai na
Tunda aikin ta na yin hakan ba komai.
Ya za ka yi haka?
A'a manaja, riƙe, ƙyale ta.
Haka na yi?
Ba komai.
Bai kamata ba wallahi. Ka duba abin da ke mafa yarinyar nan. Darsin mutunci. Sun wanke ta rabu da ita.
Nana Firdausi, Nana Firdausi, Nana Firdausi, Nana Firdausi.
Ka gani gabara, ka gani, ka gani ko? A ka gani da iyalai, ka gani ci mutunci ta wallahi.
Kyale ta, ƙyale ta.
Ki duba abin ta ba fa.
A'a.
Ai na
Tunda aikin ta na yin hakan ba komai.
Ya za ka yi haka?
A'a manaja, riƙe, ƙyale ta.
Haka na yi?
Ba komai.
Bai kamata ba wallahi. Ka duba abin da ke mafa yarinyar nan. Darsin mutunci.
Ba komai manaja.
Sun wanke ta rabu da
Shi girman kai rawanin tsiya ne, mugun hali ne. Arziki rashin sa ga ɗan adam wannan kwai lokaci ne. Zan aji da zuba da mutuncin talaka abin kyama ne.
Rabbi shi ya ƙage dukan kowa, ya kamata mu gane. Su gaman jini bai duba kyawun ko kuwa wadata. Samun miji na gari gudun taɗiya shi ne cancanta. Ɗan hakin da kai raina wa wataran ya sa ka fahimta. Duniyar gajuyi ce kawai, lokaci komai ya buƙata. Arziki nufin Allah in ya so ya yi wa waninka. Ba mai hanawa inda rai da rabo zai same ka. Wulaƙanci gummar shi yakan sa kar sadaka. Kai ba sai kowa ya dinga gudun kar kai kuka. Na Nafi Dausi, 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 na Nafi Dausi.
Ahmad. Ahmad. Mommy, sannu da hutawa.
Yau kuma Nana.
Haba mommy, ai wani sai ya ce ba na gaishe ki.
Abin ne na ji shi bambara kwaikwai, wai namiji da suna Hajara. Yau ba za ki ofis ɗin ba ne?
Wallahi yau ba zan samu zuwa ofis ba saboda ba na jin daɗin jikina. Amma na yi wa manaja waya na ce ya handling komai.
Amma kuma ni sai na ga ban ga alamun rashin lafiya a tare da ke ba, sai dai ko gajiya ko?
Mommy, shi wannan Dr. Ahmad ɗin a ina yake?
Dr. Ahmad?
Eh mommy, likitan gidan nan.
Wanda aka ce za a kai ki asibiti shi ki kwanta lokacin da kika yi ciwon kai kika ce ba za ki ba? Wani abun ne?
Mommy, ba komai, kawai dai na ga kamar ya iya aiki ne saboda mamansa Asiya ba ta da lafiya. A Zoo Road asibitin yake ko?
A nan ne. To, zan shiga ciki, idan kun haɗu da Asiya sai ki ce mata da Allah ta yi wa mamanta sannu.
To shikenan, za ta ji insha Allah.
Assalamu alaikum. Nana? Nana? Nana!
Wallahi baki je da kika ban tsoro ba. Yaushe kika shigo?
Wai lafiya kike min irin wannan kiran da tsakar rana, kin kusan cinye min caji?
Dole in kira ki, amma dai kin san kin daɗe ko?
Me ya faru?
Wani abu ne yake damuna.
Ina cikin tashin hankali da fargaba. Ko bacci ba na iya yi.
A kan me? Me ke faruwa? Ki gaya min me yake damun ki? Me ya jawo miki duka wa'annan abubuwan?
Soyayya.
Soyayya? Ke da kanki, Nana?
Wallahi a
Subhanallah. Nana, Nana, me ya faru? Zazzabi ne ko? Kin ga zazzabi take.
Nana.
Duba take gani.
Nana, me yake damun ki? Bari a cire bargon wannan.
Wani sanyi nake ji, ƙyale ni.
Ah, to, zazzaɓi ne, zazzaɓi ne, zazzaɓi ne. Bari in yi ƙoƙari in kira, bari in kira Dr. Ahmad.
Amai za ta yi.
Bari in kira.
Amai fa za ta yi. Amai.
Amai kuma?
Eh.
Je ki samo wani abu. Maza, maza.
To, bari in ɗauko.
Hello, Doctor, kana ina? Da Allah ƙaraso gidana, akwai matsala. Eh. To, sai ka iso.
Daddy, ruwa.
Ruwa take so?
Eh, ruwa take
To, ina zo, ina zuwa. Subhanallahi.
Kin ji zafin da nake ji?
Bari in baki ruwa ki sha.
An ba ni in.
Kawo, kawo ya isa kawo. Kwanta.
Inna lillahi. Ai har ta yi aman ma. Hajiya, ta riga ta yi aman. Ta yi. Rike, riƙe.
Sannu, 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 sannu.
Sannu. Ka iso ne? To da Allah ƙaraso, ƙaraso. Ƙaraso. Ina zuwa, yi ƙoƙari ki canja wannan, ki canja mata bargon. Ina zuwa, bari in taro shi.
Yanzu ba abin da za ki iya illa hankalin ki kwanta ki gan shi. Ma yi da abin da za mu daga baya, kwanta kafin su shigo.
To shigo Ahmed, shigo Ahmed. Duba ta Ahmed, ka ganta nan. Tun jiya zazzaɓin nan yake damunta, har amai take yi.
To ku dan bani guri da Allah.
To, taso, taso. Yawa, likita, ya jiki?
Ah, alhamdulillah Alhaji. A jikin nata duk wani abu da zan auna an gani na auna, babu wani matsala.
Ba matsala kuma? Yarinyar nan kwana tai tana yin zazzaɓi fa. Ga amai a gabana ta zabga amai. Ka amai yana zuwa ne da lafiya?
Abin da nake nufi, na auna jinin ta lafiya lau, daidai yake.
To.
Duk wani auna auna da zan yi na riga na auna, kuma insha Allah shi soke.
To.
Na yi mata allura kuma maybe ma za ku samu ta samu bacci. Sai dai akwai magunguna da nake so in ba da, sai a zo a bata.
Okay.
Eh.
Ai ina ganin mu je kawai yanzu. Eh, mu je kawai yanzu a karɓo.
Allah ya ƙara lafiya.
Ki shiga ki kula da ita da Allah, bari in je mu je in karɓo.
Ya aka yi ne? Ki gaya min ya aka yi ne, na ga baki farin ciki ba.
Ahmad ɗin ya tafi?
Eh, sun fita da Daddy, an so miki magani, mami kuma ta je kicin ta dafa miki abinci bisa umarnin Daddy. Ki gaya min ya aka yi.
Ya duba ni, ya tabbatar cewa ba abin da yake damuna. Ko kula ni bai yi ba. Bai ma ko saka min fuska ba da zan mishi magana.
Ba fa za ki samu abin da kike so ba fa yanzu. Komai in kin gani dole ki shanye.
Sai yaushe? Ni zan iya zuwa kwa Daddy in ba shi haƙuri. Wallahi Asiya, ina son shi. Ina son shi.
Kina maimaita min abin da na riga na sani, ki bari mu tafi akan plan ɗinmu na gaba.
Dokta, dama na zo ne in tambaye ka, baka faɗa min me sakamako ba.
Kamar yadda sakamakon farko ya nuna mu, haka shi ma wannan ya nuna mu. Jikinki da cikin jikinki ba abin da yake damun ki, lafiyar ki kalau.
Dokta.
Dakata malama. Ba zan yarda ki ci gaba da raina mun hankali kamar yadda yake raina wa iyayenki hankali ba. Wannan shine karo na ƙarshe da zan ƙara saurara ki akan wannan matsala. Please leave me alone. Tashi ki fita daga ofisina. Please, next patient.
Ya kamata ki bar kukan nan haka, mu san me za mu yi kuma.
Ba wani abin da za mu iya yi. Don Allah ki bar ni. Ki bari ciwon sansa ya kashe ni. Kamar ni zai ce in fita in bar mishi ofis ɗin shi? Ni ce fa.
Na tabbatar ba zai musu da tayinki ba. Kina da abubuwan da kowane namiji zai so ki zamto nasa.
Amma kin san ina jin tsoro.
Matsoraci bai zama gwani, kuma barin kashi a ciki bai hana yunwa. Ki kira shi. Idan har da gaske kina son Ahmad, ki kira sa, ki bayyana masa abin da yake cikin ranki. Kin yin haka zai iya jawo miki illa a cikin rayuwarki. Ta na lura kin so shi fiye da san da kowa yake yi ma masoyinsa. Mahaifinki ba za su yafe miki ba idan har suka rasa ki akan son Ahmad. Ki kaɗai ce faɗiyarsu, ba su da kowa sai ke. An shi ki kira shi.
Ni ce Nana.
Nana kuma?
Eh.
Wani abu ne ya faru?
A'a. Dama ina son ganin ka ne. No, kar ka tsorata. Ba rashin lafiya ba ce. Lafiya ta ƙalau. Wata magana ce nake son mu yi da kai mai muhimmanci.
Amma dai da za ki faɗa min zai fi, saboda abu ne mai wahala in ce miki ga inda za mu haɗu because I'm very busy.
Da dai za ka bani ko da ƙanƙanin lokaci ne ka saurare ni, saboda maganar da zan gaya ma ta fi ƙarfin waya.
To ina ya kamata mu haɗu, kuma wane lokaci ke tunanin za mu haɗu? I know. I know.
Na'am.
Mata mazajen kici.
Ina zuwa haka na ga Aisha kwalliya an yi kyau.
Yan je neman aure.
Ina faɗar da kai ne yasa na san ba haka ba ne. Dan Allah ina zaka?
Gashi ko na faɗa miki inda zani? I mean it.
Baka da wannan damar. Dan ni kaɗai ce matarka, ni kaɗai ce a zuciya, kuma ni kaɗai ce mai faranta ma. Kaga, Allah ya kiyaye hanya a da lafiya. Amma ka cire agogon nan bai yi ma kyau ba sam.
To wai ke me yasa kika sa agogo ido ne?
Da gaske nake yi ai.
Har yanzu bata farka ba?
Bata farka ba, sai dai tana wasu surutai wanda ba su da kan gado barantana ma'ana.
A'a. Wa alaikum assalam. Likita.
To shi Dr. Ahmad ɗin fa?
Bai shigo ba. Mun yi ƙoƙari mu samu lambar wayarsa, bata shiga ba, amma na san dole sa zai shigo.
Amma wani sakamako ya sanar da kai na abin da yake damunta?
Alhaji.
Dakata. Kar ka sake ka gaya min abin da Dr. Ahmad yake gaya min na cewa yarinyar nan lafiyar ta kalau, wanda ni kuma ban ga haka ba. Kuma ciwon nan damunta yake yi, don haka a faɗa min abin da yake damunta.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Komai zai zo maka da sauƙi. Jininta ne ya hau, sannan kuma zuciyarta tana gudu fiye da yadda ya kamata a ce zuciyar ɗan adam ta yi gudu.
Ya aka yi ta samu wannan matsalolin garin yaya?
Abin da ya kamata mu sani kenan, amma ba za mu iya tabbatarwa ba har sai ta farka daga baccin da take yi. Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Waɗannan abubuwan da na faɗa maka su ne sakamakon da muka gani lokacin da kuka kawo ta. Amma yanzu komai ya koma yadda ya kamata. Da hawan jinin da kuma bugun zuciya ya koma yadda ake buƙatarsa. Wannan shine sakamakon abin da yake damunta.
Inna lillahi wa inna
Nan za ta shigo muku da magunguna, sannan idan Dr. Ahmad ya zan turo muku shi.
To. To shi ke. Amin. Waye wannan yake ƙoƙarin kashe min ɗiya?
Abin da take ta faɗa kenan tun daren jiya.
Ka sanar da ni gaskiya, kada ka ɓoye min komai. Nana tana da wani illa ne?
Ko ɗaya. Ba ni da niyyar yin aure ne a yanzu. Sannan kuma akwai alkawari tsakanina da matata cewar ba zan mata kishiya ba. Hasali ma dai ni ba ni da ra'ayin zama da mace guda biyu.
Na ji daɗi da yake dalilan da ka kawo duk masu rauni ne. Ka sanar da ni dukkan abin da kake buƙata wanda ya danganci kuɗi. Ni zan iya baka shi, in dai za ka auri Nana.
Ka yi haƙuri, Alhaji. Wato ba ni da buƙatar komai. Alhamdulillah, ina cikin rufin asirin da kuɗi ba su da wani girma yanzu a gabana. Kuma hasali ma, kamar yadda na gaya maka, akwai alkawari tsakanina da matata.
Ahmed, zan baka miliyan 100 in har za ka auri Nana.
Ka yi haƙuri, Alhaji. Ko da za ka mallaka min duk duniyan nan, ba zan iya aurenta ba. Saboda a rayuwata a yanzu babu wani lissafi na aure a cikin rayuwata.
Zan bar ka kai tunani zuwa wani lokaci, amma na san tabbas za ka amince idan ka ji na ƙara 50 a kan ɗarin nan. Gobe da safe zan zo in ji ra'ayinka. Na barka lafiya.
Momi, zan yi.
Ba za ki mutu ba. Dai na faɗi haka, ba za ki mutu ba insha Allah.
Momi, Ahmad ba zai saurare ni.
Zai saurare ki insha Allah. Yi shiru, ya isa.
Momi, Ahmad baya so na.
Yana son ki, zai so ki, yi haƙuri, kin ji na ya haƙuri. Ya isa, ya isa, kwantar da hankalinki, ya isa, yi shiru. Yi shiru, yi shiru, sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya isa. Yi haƙuri, yi haƙuri, kin ji, Allah da zai saurare ki. Ya isa, ki ya haƙuri. Sannu, sannu, Allah ya baki lafiya, sannu.
Ina so ka taimake ni. Ka taimake ni, Ahmad. Ka ceci ran yarinyar nan. Ita kaɗai nake da ita a duniya. Ka taimake ni don Allah. Na roƙe ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba komai.
Ka ji yadda labarin ya kasance? Ya, na ganka haka. Ina baka labari ma kai ashe kana kwance.
Ni ma barin baki na labari. Yanzu aka ce miki zan yi aure, ya zaki?
Aure. Wai kai, kwana biyu nan na lura da kai. Me yasa kake yawan yi min wasa da maganar aure ne?
To yanzu ina kayan wasa a nan? Ba maganar wasa a cikin lamarin. Tambayar ki nake yi, aure zan yi.
Da Allah, me gaskiyar lamarin?
Ƙwarai kuwa.
Ainau. Ainau. Ki haƙuri, Ainau. Ai da wasa nake miki, ba da gaske nake ba.
Me yasa baka bar ni na mutu ba? Me yasa ka ceci rayuwata? Ya kamata ka bar ni in mutu ai. Idan ma ban mutu yanzu ba, zan mutu sanda kai aure.
Ahmad, baka gaya min ba me result ɗin.
Wato hasashen da na yi, alhamdulillah mun samu abin da muke da buƙata. Jininki yanzu level ɗin ya zo daidai da yadda muke da buƙata. Sai a yi haƙuri, zuciya kuma a ɗan sassauta masa.
Ahmad, don Allah ka tsaya ne maka bayani.
To ina jinki.
Ahmad, don Allah ka so ni ko na samu sassauci a cikin rayuwata. Ko da ƙarya ne kai mun cewar kana so na, domin in samu kwanciyar hankali.
Nana, kin san na taɓa faɗa miki, ni ban taɓa yaudara ba, kuma ba zan fara yaudara a kanki ba. Ban taɓa haɗa soyayyar matata da ta wata ba, saboda ban taɓa san ɗan adam bayan matata a duniya ba. So, Nana, ki haƙuri, Allah ya zaɓa miki mijin da ya fi ni. Ina miki fatan alheri.
A'a, Nana, me ya faru? Jikin ne? Ina Hajiya take?
Salamu alaikum.
Ya za a yi ki fita ki bar yarinya idan tana buƙatar wani abu da gaggawa fa?
Alhaji, ba fita ne na batta, ita ta ce min tana so ta sha kunun gyaɗa, shine na tafi kicin na sa su dafa. Yanzu ma dawowa ne in ga yaya take in koma.
Nana, yi min bayani me ya faru? Na gane. Ahmed ne ko? Hmm? Bari in je in same shi kawai a ita ta ga.
Daddy, kar ka je, ƙyale shi.
To yi shiru.
Daddy, Ahmad ya gaya min gaskiya abin da ke ransa. Lokaci ya riga ya ƙure. Daddy, Ahmad ba zai taɓa sona ba.
In ji wa ya gaya miki?
Daddy, shi ya gaya min.
Ki haƙuri Nana. Ba laifinki ba ne. Laifina ne da tun kina ƙarama tun farko na nuna miki cewa duk abin da na mallaka naki ne kuma za ki iya abin da kika ga dama. Ashe kuma akwai abin da kuɗi baya siya. Ki haƙuri, ki yafe mu. Ki haƙuri.
Daddy, lokaci ya ƙure. Ahmad ya riga ya yi man nisa. Ya tsane ni. Amma abin da na fara aikata wa Ahmad shi ne ya ja mani.
Ku daina maimaita abin da ya riga ya wuce. Na gode wa Allah da ya ganar da ku abin da na daɗe ina son ku fahimta. Alhamdulillah.
Na Firdausi,